Salo, wai kiran sallah da usur. Wai ina ma ka shiga ne? Wai a ce kana garin nan, ina garin nan. Yau kwana 3 kenan ban sa ka ido na ba.
Maryam, yana da kyau idan za ki shigo waje ki dinga sallama, ki razana ni. Kuma abin da ya sa ba ki gani na gaskiya, ina zuwa makaranta ne. Akwai abubuwa da nake nema na ɓangaren addini wanda da ban san su ba, yanzu kuma ina ƙoƙarin in san su. Kin san kuma gaskiya ba zai yiwu a ce kana haɗa neman ilimi da kuma neman mata ba. Ba zance ne na son kai ko kuma son zuciya ba ko kuma adalci na zuciya. Ina yin abin da ya kamata ne. Saboda haka ba za ki rinka gani na ba a yanzu, ki haƙuri.
Ka sa ni a hanya, na bi hanyar, sannan yanzu ka zo ka bauɗe ka bi wata hanyar. Wallahi wallahi baka isa ba.
Babu wani abu na ɗaga hankali. Na yadda ni na saki a waccan hanyar. Hanyar bauɗaɗɗiya ce, ba ta da amfani. Ina gayyatar ki, ki dawo mu bi wannan hanyar. Za ta ɓulle.
To wallahi wallahi in dai Maimuna ce, wallahi wallahi sai na yi maganinta.
Ina topic ɗin Islamic Studies ɗin nan da Malam Kabiru ya koya mana.
Ni wallahi ban sani ba. Ki duba, ni ban sani ba, kaina ciwo yake yi wallahi. In kika duba zan karɓa, zan duba na gani, na gaji
Tsaya mana in ƙarasa miki wajen topic ɗin. Ba za ki tsaya karanta miki ba? Maimuna. Tsaya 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 ki ji me nake gaya miki a nan. Wai kin ganta kuwa? A'a, Maimuna me haka dan Allah? Maimuna ila ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa Dan Allah ki daina Maimuna.
Zo! Zo! Na saka Maimuna ta haukace. Maimuna ta haukace. Ba ta haukace. Za ka zo, zo.
Ko ki wace ce? Tunda har kika kasa gane ɗalibin ki Jos, tabbas na yadda cewa hankalinki ya gushe da har tunda kika kasa tuna wani abu muhimmi na rayuwarki. Ƙiƙa na yi rayuwa a wani lokaci tare da ki, kuma kin taka gagarumin rawa a cikin rayuwata na wannan lokaci, wanda har kika sa, wanda har kika dawo ba, wanda a dalilinki farin ciki ya dawo wa mahaifina.
Ban sanar masa ba, na bar abu a cikin raina.
Haka ne.
A duniya ban taɓa jin son wani ɗa namiji irin yadda na ji son ka a cikin zuciyata ba. Yi ƙoƙarin in furta maka, idan na tuna irin son da Maryam take maka, sai na haƙura na ɓoye tawa soyayyar. In har Allah ya haɗa ni da wannan bawan Allah da ya ceci rayuwata.
Hali da kama sukan zama ɗai, abin haka ne. Sirrin cikin zuciya na ɓoye ban sanar miki ba.
Ya isa, ya isa, ya isa.
Ban sanar masa ba, na bar abun a cikin rai.
Me yasa kika dake ta?
Allah ya isa wallahi. Haba yaya. Ya kamata a ce ka haƙura da taimakon wannan mahaukaciya, in ba haka ba wata rana ita za ta yi ajalinka.
Da Allah fa gurin nan. Bannan da Allah. Ki dubi yanzu halin kika sata a ciki.
Masana masa na bar a cikin
Ban san na rasa ba. Na bar ama a cikin raina.
Ya farka min da haukan nan nawa da ya same ni. Na da san shi ya shiga cikin zuciyata.
Ta ya kake ganin zan juya mai baya? Bayan shi ne babban masoyina. Sai in bi wanda shi ba ƙaunata yake ba, in bi wanda shi ne maƙiyina.
Bayan shi ne babban maƙiyi a yanzu. Hakika ina so ka a rayuwata, amma yanzu mutuwanka shi ne mafi alkhairi a wajena. Kashe ka shi ne samun sauƙi a cikin zuciyata, don kashe min mijina da kai ba tare da ya maka komai ba. Ka yaudari macen da ka fi kowa santa a duniya, ka jefa ta cikin masifar da ba za ka iya sanya maƙiyanka a cikinta ba. Ka kuma yi mata ƙarya na wajen kin tsadar da ita abin da ta manta a baya, ko da za ka samu maslaha a rayuwanka.
So aljannar duniya. A duk lokacin da bawa ya so wani abu na rayuwa, yakan haukace daga barin duk wani abu na hankali da tunani. Zai iya aikata komai domin ya ga ya shiga aljannarsa, wato so. Da zarar bai samu amincin soyayyarsa ba, Mariya, sai ga kamar yana cikin wuta ne, sai ga kamar yana cikin wuta ne, Maimuna. Amma da zarar ya mallaki abin da yake so, sai ga tamkar ya shiga aljanna, sai ga kamar ya shiga aljannarsa ta duniya. Wannan dalilin shi ne yasa na haukace a sanki. Ni dai in ga na shiga aljannar so, Maimuna, ba na tunanin abin da zai biyo baya, ba na la'akari da abubuwa na rashin kirki da na aikata, kuma san ban yi nadama ba na kasancewa da ni ke ce ajalina. Hakika na cancanci mutuwar ta wulaƙanci da kika aikata a gare ni. Ko da ba don kisan gilla da ne waɗannan bayin Allah ba, ni na san abin da ya sa na kasa cika burina a kanki. Haƙƙin mahaifiyata ba zai taɓa bari na in ga daidai ba a rayuwata, saboda da hannuna na kashe mahaifiyata.
Corporal, arrest her. You are under arrest.